Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar Su. Intisar ta ce, "To wai me yasa baka so a kira ka da wannan kalaman na baya?" Ta faɗa tana kallon sa, "Saboda ni ba shi ba ne, Precious, na tsana a ce min ɗan iska, ɗan ko ɗan shaye-shaye, bana shaye-shaye ko kaɗan, ban san shi ba. Raina yana ɓaci over in aka kira ni da su, amma ai kana shan sigari ko ka daina?" "Ban daina ba, ita ma bana kula ta sai raina ya ɓaci." "Ka daina saboda lafiyarka, wallahi ni na tsane ta, ko warinta bana so." Murmushi yayi kaɗan ya ce, "To zan daina saboda ke kawai." Ita ma ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Hira suka ci gaba da yi cikin nishaɗi da soyayya har lokacin sallar magariba yayi ya fita. Ita kuma ta shiga ciki don yin sallar. Bayan ta idar ne ta kira Umma a waya suka sha hira, tana tambayar Jidda, ta ce mata ba ta jin daɗi shi yasa bata ganta ba. Bayan sun gama wayar ta kira Abban Jidda suka gaisa da shi, shi ma yayi mata nasiha kafin su yi sallama ta kira Abbanta. Shi ma dai nasiha yayi mata da kuma fatan alkhairi, sannan ta kira Momi. Sai da aka yi kiran isha'i sannan ta ajiye wayar ta yi sallah. Mama ta aiko musu da abinci, ta karɓa ta ajiye ta hau sama. Wanka ta ta feshe jikinta da turaruka, ta canja kaya zuwa riga da siket na atamfa. Tana saukowa shi kuma yana shigowa, ƙare mata kallo yake yi. Har ta ƙaraso cikin falon, ganin kallon da yake mata sai ta saka hannu ta kulle fuskarta tare da zama akan kujera. A hankali ya taka ya zauna kusa da ita yana ci gaba da kallonta da shaƙar ƙamshin da ke tashi a jikinta. "Precious, kina so ki haukata Zaid ko?" Ya faɗa mata in low voice yana kallon fuskarta da har lokacin take a kulle. Hannu ya saka ya cire hannayenta da suke kan fuskarta, ya yi saurin kulle idon ya ci gaba da kallon ko'ina na fuskarta. Blowing kisses ya aika mata da su ta ko'ina a fuskarta da wuyanta kafin ya haɗe face ɗinsu waje ɗaya, hancinsu na gogar na juna, kowanne yana shaƙar numfashin ɗan uwansa. "Abincinka," ta furta idonta har lokacin a kulle. Ƙamshin alawar da ya fito daga bakinta ya shiga cikin ƙofofin hancinsa ya sake rikita shi, ya fara kissing ɗinta. Ita ma ba a barta a baya ba, ta fara mayar masa da martanin abin da yake mata, hakan ya sake gigita shi ya fara fita a hayyacinsa. Tunawa da ta yi a falo suke, baƙi na iya shigowa ya saka ta zara bakinta a hankali ta buɗe idonta tana kallon tasa fuskar. Idonsa a limshe, fuskarsa ta yi haske sosai kamar ya shafa foda. Smallest pink ɗin lips ɗinsa yana ta motsi alamun magana yake so yayi. Yana jin yadda take kallonsa a jikinsa amma ya ƙi buɗe idon nasa saboda yanayin da yake ciki. Suna haɗa ido bai san a ina abin zai tsaya ba. Miƙewa ta yi tsaye ta zuba masa abinci a plate, ta zo da spoon ta zo ta zauna tana faɗin, "Baby, oya eat." Ta faɗa tana miƙa masa plate ɗin, sai a lokacin ya buɗe ido ya sauke sa a tsakiyar nata, sai kuwa ta yi saurin janye nata don kallon idonsa na haifar mata da wani irin yanayi mara misaltuwa. Ganin bai karɓa ba sai da ta ɗiba a spoon ɗin ta kai bakinsa ya fara ci kuwa babu musu, sai dai bai ci ko rabin abincin ba. Ya karɓi spoon ɗin ya fara bata ita ma, kasancewa bata cin abinci in dare yayi bata ci wani sosai ba. Drinks ɗin da yake a glass cup ta ɗauka ta miƙa masa, karɓa yayi ya sha ya bar shi a bakinsa. Ya matso da ita sosai ya fara zuba mata lemon da yake bakinsa cikin nata, sai da ya juye mata tas ya sake zuba wani a bakin nasa ya kuma zuba mata a nata bakin kafin ya zarce da yin abin da yake so. Ƙarar wayarsa da ta cika musu kunne ya saka shi ya dawo hayyacinsa, ya sake ta ya juya yana kallon wayar, ita kuma ta samu damar miƙewa da sauri tana kwashe plate ɗin da cups ɗin. Kicin ta kai ta ajiye tana sauke ajiyar zuciya don gaba ɗaya jikinta ya mutu. A tsaye ta same shi ya gama wayar ta ce, "Wannan abincin a kai wa mai gadi kar ya lalace," ta faɗa tana nuna masa ragowar abincin da yake kan dining a ajiye. Bai ce komai ba sai idonta da yake kallo ta yi saurin yin ƙasa da idon nata. Ya ƙaraso wajen kamar zai ɗauki abincin sai ya kamo ƙugun ya rungume ta bayan kansa na kafaɗarta. Hannunta ya saka cikin rigarta ƙasa yana shafa cikinta da ya ɗan tasa kaɗan yana hura mata iska a kunne. "Me kika tanadar min yau?" Ya kashe mata jiki gaba ɗaya, idonta a lumshe ta ce, "Abin da kake so," ta faɗa cikin muryar da take nuna shauƙi da zallar soyayyarsa. "Zan je na dawo zan faɗa miki sai ki bani kin Kin yadda? Ta ɗaga masa kai alamun eh, dan ya fara zautar da ita abin da yake mata. Yana neman sagar mata da ƙafa, sai da ya yi mata kiss a wuyanta sannan ya ɗauki abincin ya fita da shi. Yana fita ta yi sama da sauri ta shiga ɗakinta tana sauke numfashi da sauri kafin ta shiga ban ɗaki ta yi brush ta fito. Rigar bacci mara nauyi ta ɗauka wacce take tsawonta har gwiwa mai ɗan kauri. Zama ta yi akan gadon tana kallon kanta a madubi tana tuna wahalar da ta sha jiya a hannunsa, sai kuma faɗuwar gaba ta kawo mata ziyara, jikinta ya yi sanyi. Shi ma ko da ya dawo kicin ya ajiye mata flask ɗin. Ya kashe komai na ƙasan sannan ya hau saman. Wanka shi ma ya yi, ya saka nashi kayan baccin, riga da kuma trouser marar tsawo sosai. Ɗakin nata ya nufa ya same ta a zaune tana kallon kanta a madubi. Miƙar da ita tsaye yayi ya ce, "Tunanin me kike yi haka?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Babu komai, mu je mu kwanta," ya faɗa yana jan hannunta. Turjewa ta yi ta ce, "Ni a nan zan kwanta," ta faɗa kamar ta yi kuka. "Ok, mu kwanta a nan ɗin." "A'a, kai ka tafi naka ɗakin." "Why?" "Babu komai Precious, duk zafi, duk sanyi, duk tsanani, duk farin ciki, duk wuya, duk daɗi, ba za mu taɓa raba shimfiɗa da ke ba. In dai ina tare da ke, in ma kina wannan tunanin a ranki ki daina. Ni zai na zamar miki cingom. Ko ina kike ina tare da ke, so mu je." Babu yadda ta iya, haka ya ja hannunta suka fita daga ɗakin zuwa nasa ɗakin. Waje ta samu ta zauna kamar mara lafiya ta yi shiru, banda faɗuwar gaba babu abin da take ji. Kwaf ɗin tea ya miƙa mata, shi ma yana riƙe da nasa yana sha, ya kalle ta ya ce, "Tsoron me kike ji?" Da sauri ta ɗago ta kalle shi suka haɗa ido, ta yi saurin saukar da idon ta ƙasa ta ce, "Babu komai." Murmushi ya yi kaɗan yana cije lips ɗinsa, tsaf ya karanci abin da take jin tsoro. Share ta kawai yake sai ya ce, "To ki sha tea ɗin." Haka ta daure ta shanye tea ɗin tas ta ajiye kwaf ɗin. Ganin kallo yake a falon ya saka ta miƙe ta ce, "Sai ka shigo na kwanta," tana faɗa ta shiga ɗakin. Ya bi bayanta da kallo har ta ɓace. Ya jima a zaune kafin ya miƙe shi ma ya kashe komai ya shiga ɗakin. Tana jin sa don ta kasa baccin ma, amma ta yi saurin rufe idonta kamar mai bacci. Har ya kashe wutar ɗakin ya ƙarasa inda take ya kwanta shi ma a bayanta. Binciko ta ya juyo da ita suna kallon juna duk da idonta a kulle yake ya ce, "Don't pretend like sleep, I know ba bacci kike yi ba." Ai kafin ta ce wani abu ya fara aika mata da saƙon da dole ya saka ta ja bakinta ta yi shiru tana karɓar saƙon nasa. Sai da ya tabbatar ya fitar da ita daga cikin hayyacinta kamar shi sannan ya cimma burinsa. Kamar jiya yau ma kukan take amma ba kamar na jiya ba. Kana kallon wannan kasan na raki ne ba na zafi ba, amma ya rikice sai aikin rarrashi yake. Suka yi wanka suka kwanta tana masa kukan shagwaɓa, shi kuwa yana ta rarrashinta. Washe gari fes ta tashi ba ciwo sai kuzari da take ji a jikinta. Lokacin da ta farka kamar jiya baya nan ta fara haɗa ɗakin, ta gyara komai na ɗakin sannan ta fita zuwa nata ta yi wanka ta shirya sannan ta sauka. Ƙofa ta buɗe kamar ta san kuwa jira ake, aka miƙo mata breakfast ta ajiye, ita kuma ta dafa tea. Tana tsaye a kicin ɗin kawai ta tafi duniyar tunanin abin da ya faru a tsakaninsu jiya. Murmushi ta yi in ta tuna wani abu a cikin kalamansa sai ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki saboda kunya. Murmushi take ita kaɗai, wani abun in ta tuna sai ta rufe fuskarta kamar yana gabanta. A haka har ya shigo bata sani ba. Harɗe hannu yayi a ƙirji yana kallon yadda take ta murmushi ita kaɗai sai ya lumshe ido. Shi kam ya rasa adadin soyayyar da yake yi wa Precious ɗinsa. Yana jin ta a kowane waje na zuciyarsa da kuma gangar jikinsa. Yadda jini yake zagaye ko'ina na jikinsa haka yake jin son ta na zagaye ko'ina na jikinsa. Hakan ya saka ta zama babban ɓangare a cikin rayuwarsa. Washe gari ya furta yana kallon ta, sai kuwa ta juyo inda ta ji maganar ta yi saurin kulle fuskarta tana murmushi. Ƙarasowa ya yi ya jawo ta jikinsa, ƙirjin su na gogar na juna, ya riƙe ƙugunta yana kallon fuskarta ya ce, "Yesterday it is special day." Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi. Ya dawo da kan nata ya ce, "You smile, that is means you enjoy it too." Sai kuwa ta kifa kanta a ƙirjinsa tana ɗan dukansa kaɗan-kaɗan. ‘Yar dariya ya yi kaɗan kafin ya ce, "Gossip, good morning," ya furta tana jikinsa. "Morning my sugarcane, I am sorry yau ma na barki ko? Ina can ina haɗa miki big surprise." Ɗago kai ta yi suka haɗa ido, ya ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "But ba haka ake gaida miji ba." Da ido ta yi masa alamu to yaya ake yi? "Allow me to show you." Ɗaga masa kai ta yi alamun ya nuna mata. Pink sleeve ɗinta da suke ɗauke hankalinsa a kodayaushe ya yi kissing ya haɗa da cheek ɗinsa. Ya ce, "That is." Sunkuyar da kai ƙasa ta yi. Sai ya sake cewa, "You know Precious, har kin fi sugarcane ɗin ma." Hannu ta saka ta kulle fuskarta tana dariya, shi ma yayi murmushi kaɗan yana mamakin yadda yake mata magana haka. Hannunta ya ja zuwa kan dining ɗin.
Dan ya san bata ci komai ba, ya bata abinci ta ci, shi ma ya ci kaɗan, sannan ya sake jan hannunta zuwa sama. Ɗakinsa suka shiga, ya jawo trolley ya ce, "Za mu ɗan yi tafiya zuwa Abuja. Flight ɗin ya kusa tashi," ya faɗa yana ɗauko kaya yana zubawa a jakar. Sai da ya zuba komai nasa a ciki wanda ya san zai yi amfani da su sannan suka fito aka kulle ɗakin aka je ɗakinta. A falo ya tsayar da ita ya ce shi zai haɗa mata kayan, ta bar shi kuwa. Ya ɗan jima a ɗakin sannan ya fito, ita kuma ta shiga ta yafa mayafi ta ɗauki abin da yake sirri a wajenta ta zuba a handbag ɗinta. Ƙasa suka sauko, ya kashe komai na wutar gidan aka bayar da abincin sannan suka fito zuwa part ɗin su Daddy. Gaisawa suka yi sannan suka yi musu sallama don su Daddy jirgin ƙarfe 2 na rana za su hau. Ya so su je gidan Umma da Momi amma lokaci ya ƙure, dole suka tafi. Tunda suka shiga airport suka fita daga motar ta ga sun nufi international section a maimakon domestic. Tunda ya ce Abuja za su je, kallonsa kawai take tana so ta tambaye shi amma sai ta share suka shiga ciki. Da ke babu komai a jakar tasu, nan da nan aka auna tasu kuma suka shiga screening, sai a lokacin ta ga fasfot guda biyu a hannunsa. Suna zama kafin ta tambaye shi aka sanar da jirgin su ya zama ready. Ya riƙe hannunta suka fita daga wajen, jirgin Qatar suka hau. Sai bayan sun zauna ya ga sai kallonsa take, alamun magana take so ta yi, sai ya ɗaga mata giran ɗaya ya ce, "Ya dai ban gane ba, ina za mu je? Za mu je haka?" Murmushi ya ɗan ya ɗauko wayarsa ya musu selfie mai kyau sannan ya ce, "Saudiya za mu je Precious," ya faɗa yana kallo idanta da ita ma shi take kallo. Baki ta buɗe kawai, farin ciki da mamaki ya hana ta magana. Ganin hakan ya saka shi ya ce, "Jidda na tambaya take sanar da ni kuna da international passport, wai last year Abba ya yi muku za ku je Umara ba ku samu biza ba, shi yasa na yi surprising ɗinki akan haka. Daga Saudi za mu je Ingila sai mu je Dubai," ya faɗa har lokacin idonsa yana cikin nata. Baki ta buɗe za ta yi magana ya ce, "Shh, just say I love you Z." Muryarta har rawa take ta ce, "I love you my husband," ta faɗa tana kwanciya a jikinsa, shi ma ya riƙe ta. A Jidda suka sauka suka hau mota zuwa Makka dan shi ya fi so ya fara umara sai ya dawo Madina. A ranar da suka shiga suka yi umara, Ibtisam sai farin ciki take ganin yau ga ta ga Ka'aba, ba ta san lokacin da ta fara kuka ba. A gajiye suka koma a Safwa Hotel, Allah ya saka babu nisa da masallaci. Suna shiga ɗakin Ibtisam ta baje akan gado saboda a gajiye take, ga gajiyar tafiya ga ta umara. Shi kam wanka ya shiga yayi da ruwa mai zafin gaske, yana fitowa ta miƙe da ƙyar ita ma ta yi wanka ta fito kawai ta saka doguwar riga sai bacci. Tun daga ranar suka fara ibada da addu'a don babu ranar da za ta fito ta koma ba su yi ɗawafi ba. Shaƙuwa da ƙaunar juna ta sake shiga tsakaninsu sosai. Kwanansu 5 suka hau mota sai Madina. Haka suka isa a gajiye, sai da suka huta gab da asuba sannan suka yi wanka suka shirya zuwa masallaci. Kasancewar Madina ba kamar Makka bace, ko ba a cakuɗuwa mata da maza, kowanne wajen ziyararsu daban. Hakan ya saka shi dole suka rabu bayan ya nuna mata inda za ta jira shi in ta riga shi fitowa. Bayan an idar da asuba suka shiga ziyarar kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mai Ibtisam za ta yi in ba kuka ba? Farin ciki ya cika zuciyarta, soyayyar mijinta na sake ninkuwa a ranta. Bayan ta kammala ta fito ta tsaya a inda ya nuna mata duk da ta so ta ɓata. Bata jima ba ta ga fitowarsa ya riƙe hannunta suka koma masaukinsu. Tunda suka shiga ɗaki Ibtisam take murmushi har ya cire kayansa tana zaune tana ta aikin murmushi ya ce, "Any guest? Na rasa da wacce kalma zan yi amfani wajen gode maka mijina. Ka kawo ni inda ba kowa yake zuwa ba sai mai rabo. Ka kawo ni inda annabin Allah yake kwance. Na je na ga ɗakin Allah, na ziyarci annabi, ni kan da me zan biya ka mijina?" Ta faɗa hawaye na fara zubo mata daga idonta. Rungume ta yi tsam ya ce, "Soyayyarki ita kaɗai nake so a tare da ke matata. In kika bani kin gama yi min komai a rayuwata." Cikin kuka ta ce, "Ka samu, in dai soyayya ce na mallaka maka kaina, ka yi yadda kake so da ni." Daga nan dai suka faɗa kogin masoya. Kwanan su 3 a Madina, duk wani waje na ziyara ya kai ta. Haka kasuwannin Madina masu kyau duk sun je, yana ta yi mata siyayya kamar baya son kuɗin. Duk da tsadar kayan Madina amma hakan bai hana shi jibgar mata kaya ba. Kamar a mafarki bayan asuba ta zo shiga ziyara suka haɗu da Umma da Jidda. Dole ta ɓoye mamakinta sai bayan sun fito Ibtisam take cewa, "Umma, yaushe kuka zo shine ko ku neme ni?" Umma ta yi murmushi ta ce, "Mijinki ne ya biya mana har da abbanku, shine kuma ya ce kar mu faɗa miki, a bari a baki mamaki." Cak ta yi ta kasa cewa komai sai kallon su kawai da take yi. Jidda ta ce, "Ai tun kafin ku tare ya zo ya karɓi fasfot ɗinmu ya ce kar na faɗa miki, wallahi Anti Ifti Zaid yana son ki tun da yake son abin da kike so." Ita dai ta kasa magana har suka je masaukin su. Umma ana ta hira da sakawa Zaid albarka kafin ta koma nasu masaukin.
Shi kam tun da ya ga bai ganta ba ya san sun haɗu, sai ya koma yana zaman jiranta. Ai kuwa da kuka ta shiga ta taso a gigice yana tambayar ta lafiya, sai ta rungume shi sosai a jikinsa tana ta yi masa godiya, shi kuma yana murmushi. Washe gari jirgin su ya ɗaga zuwa birnin London, suka bar su Umma a Madina. A London a nan aka baje hajar soyayya mai tsayawa a rai. Dan tsukewa Ibtisam ta koma yi fita yawon zaga gari, yau suna nan gobe suna can. Zaman su ya sake yin daɗi, soyayya ta sake shiga tsakaninsu sosai da kuma shaƙuwa mai ƙarfin gaske. Ta sake tabbatarwa ita kaɗai ce a zuciyar Zaid, duk da har kawo gobe in muskilancinsa ya motsa baya kula ta sai dai da ido. Kamar kullum yau sun shirya za su je kallon mawaƙi Kiss Daniel da ya zo zai yi show a ɗaya daga cikin stadium ɗin da ke garin. Ibtisam ta yi kyau cikin blue ɗin jeans da blue ɗin riga, ta saka baƙin gilas kanta, ta saka hula, sai riga da ta sake ɗorawa akan riga da wandon mai buɗaɗɗen gaba wacce ta zo mata har gwiwa. Shi ma shigar tasa haka take, kasancewar ba lokacin snow ba ne ba su saka kayan sanyi ba. Yana riƙe da hannunta suka hau taxi suna wajen. Popcorn ya siya musu suka shiga wajen. A lokacin har an fara show ɗin. Yadda suka shiga cikin turawa sai ka ɗauka su ma su ne, saboda yadda suka saje suka yi bala'in kyau a cikinsu. Popcorn ɗin sa ne ya zube ya ce, "Precious, bara na samu wani." Kai ta ɗaga masa saboda waƙar da Kiss yake rairawa mai suna Boys Are Bad ta ɗauki hankalinta. Yana barin wajen ta mayar da hankalinta ga kallon Kiss, sai kawai ta ji an kama ƙugunta an riƙe an jawo ta. Kallon wajen ta yi ta ga wani bature yana ta yi mata murmushi alamun su yi rawa. Da sauri ta juya, sai kuwa suka haɗa ido da Zaid da ke bayanta. Ta fincike jikinta ta yi wajensa a guje, amma ina, ya riga ta barin wajen, domin kuwa kafinta har ya samu taxi ya shiga. Taxi ita ma ta tsayar, Allah ya saka ta san sunan hotel ɗin, ta faɗawa mai taxi ɗin suka tafi. A zaune ta same shi ya cire kaya, daga shi sai singlet da boxer, a zaune yana huci. Durƙusawa ta yi a gabansa ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi ban san mutumin ba, kawai na ji an riƙo ni ne unexpected, don Allah ka yafe min." Ɗauko jajayen idonsa ya yi ya gwatsa mata, dole ta ja bakinta ta yi shiru, ta koma gefe tana kuka. Bai ko kalle ta ba ya shiga wanka. Bayan ya fito ya tsaya gaban madubi, sai yake hango lokacin da ya riƙe mata ƙugu ya kuma ja ta jikinsa. Bai san lokacin da ya ɗauki turaren da ke kan madubin ya doki madubin ya fashe a wajen, kafin ya zauna ya dafe kai yana wuci. Ta ƙara sautin kukanta amma kamar bai san da ita ba. Jin kukanta ya yi yawa ya saka shi ya ce, "Wallahi in baki yi min shiru ba sai na mare ki." A yadda ya yi maganar dole ta ja bakinta ta yi shiru, ta miƙe jiki a sanyaye ta shiga banɗaki ta yi wanka. Ita ma ta san ta yi masa laifi, amma ai ya kamata ya fahimce ta tunda ya san bature ne, ba saninsa ta yi ba. A wajensa kuma ba wani abun ba ne. Haka ta fito daga wankan ta saka kayan baccinta tana ta kallonsa, amma bai ko kalle ta ba. Bata sani ba kawai ta taka madubin da ya fasa, sai kuwa ta saki ƙara, jini ya fara fita daga ƙafar tata. Da sauri ya duro daga kan gadon ya riƙo ta ya zaunar da ita a gefen gadon ya fara kalle-kalle, don ya san ba a rasa first aid box a ɗakunan su. A can gefe ya hango shi ya ɗauko ya zauna kusa da ita ya riƙe ƙafar ya fara ƙoƙarin cire mata glass ɗin. Kuka take tana riƙe hannunsa amma bai daina ba sai da ya cire ya saka mata magani ya ɗaure wajen. Har lokacin fuskar nan tasa a haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Magani ya bata ta sha ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta a gefenta yana ci gaba da danna wayarsa. "I'm sorry baby, ka daina fushi da ni dan Allah, wallahi ba laifina ba ne," ta faɗa cikin kuka sosai. Maimakon ya ce wani abu sai kawai ya miƙe ya jawo sweeping machine ya share glasses ɗin ya tabbatar babu ko ɗaya, sannan ya koma ya kwanta tare da juya mata baya. Kukan take har lokacin ta rungume bayansa amma ko gezo bai yi ba har ta yi bacci. Jin ta yi bacci ya saka shi ya juyo ya yi mata kiss a goshi. Har lokacin yana jin zafin abin da ya gani, amma shi ma ya san ba laifin nata ba ne kamar yadda ta ce. Haka suka tashi ko magana ya ƙi ya yi mata, sai fama bin gefe take kamar ƙadangaruwa. Sai da ya gaji da kansa sannan ya saurare ta suka koma kamar da suka bar Ingila suka dira a Dubai. Ibtisam ta yi kyau ga ƙara ƙiba, komai na jikinta ya sake cika sosai, fatar ta har wani shining take saboda kyau. Ƙare mata kallo yake tana ɗaure towel ɗinta ta fito daga wanka ya ce, "Precious, kin ƙara ƙiba fa, anya baki da ciki?" Ya faɗa kansa tsaye yana kallon ta. Turo baki gaba ta yi ta ce, "Ni ba ni da komai kwata-kwata, kwanan mu nawa da zaka ce ina da ciki? Kika sani ko a ranar farko an samu? Ni dai a'a." Zai yi magana kiran Daddy ya shigo, dole ya amsa suka gaisa har da anti kafin ya ba Ibtisam ma su gaisa. Karɓar wayar yayi ya ce, "Daddy, ina jin fa."
Precious ciki ne da ita, amma sai mun je asibiti za a tabbatar. Daga can ɓangaren Daddy ya yi murmushi yana girgiza kai ya ce, to Allah ya tabbatar Z. Amin Daddy, ka faɗa wa antima ta taya mu da addu'a. Ya amsa da to, kawai ya kashe wayar. Kallonsa kawai take. Cikin mamakinsa ya juya suka haɗa ido ya ce, ya bana jin kunya ne kam, don ya san abin da za ta ce masa kenan. Idanta har wani cikowa yayi saboda takaicin abin da ya faɗa wa Daddy. Ta ce, yanzu fi sabilillahi Daddyn ka faɗa wa haka? Ni wallahi kana bani kunya a ko'ina. Ta faɗa kamar ta yi masa kuka. Kallonta yayi sai kuma ya taɓe baki tare da yatsina fuska, ya ɗauke kansa ya ci gaba da danna wayarsa hankalinsa a kwance. Yana kallonta tana yi masa ƙunƙuni tana turo baki har ta gama shiryawa, sai kawai ta ga ya miƙe ya ce, asibiti za mu je, ya faɗa yana riƙo hannunta. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu, dole ta yi shiru tana kallon ikon Allah. Ta dole ya tilasta mata suka je asibiti. Cikin ikon Allah gwajin farko ya nuna tana ɗauke da ciki na sati 3. Tun a asibitin ya kasa ɓoye farin cikinsa ya dinka juyi da ita. Likitoci suka tsaya suna kallon su cikin burgewa suna taya su murna su ma kamar kwai haka ya lallaɓa ta suka dawo gida ya zaunar da ita, shi ma ya zauna yana kallon cikin nata. Ita kam har ga Allah kunya take ji fi sabilillahi, daga tarewa sai ciki babu hutawa, ko amarcin bata gama mora ba za ta yi ciki. Ganin ta haɗe fuska bata yi dariya ba sai ya kalli fuskar ta ya ce, ba kya farin ciki? Turo baki gaba ta yi bata ce komai ba tana shirin yi masa kuka. Faɗa min me? Ni yanzu kawai sai a ji ina da ciki, daga tarewa sai ciki, ko hutawa ban yi ba. To sai me, ba mijinki ne ya yi miki ba? Kallonsa ta yi ta ga fuskarsa a washe. Kana ganin yanayinsa ka san farin cikin da yake ciki ba kaɗan ba ne, don za ta iya cewa ba ta taɓa ganin farin ciki haka akan fuskarsa ba. Ni dai a'a, kunya nake ji, ta faɗa kamar za ta yi masa kuka. Dariya ya yi kaɗan ya ce, kunyar wa kike ji? Su Daddy mana. Tunda har kika yadda kika yi cikin ai zancen kunya ya ƙare Precious, ya faɗa yana ɗaga mata gira duka biyun yana murmushi. Kallonsa ta yi har lokacin fuskarta babu walwala ta ce, wai yanzu kuma kowa ya san abin da ka yi min na samu ciki ko? Tunda yake bai taɓa jin abin da ya bashi dariya kamar abin da ta ce ba, sai kuwa ya fara dariya babu ƙaƙƙautawa har da su riƙe ciki. Cak ta yi tana kallonsa ganin yadda yake dariya kamar ba Z ba. Karo na biyu kenan da ta ga dariyarsa, amma wannan har ta fi waccan. Sai da ya gama dariya ya kalle ta suka haɗa ido ya ce, abin da muka yi dai ba ni na yi miki ba. Ɗauke idonta ta yi ta turo masa baki, ya kama bakin da yatsunsa ya ce, kowa ya sani mana Precious, ai an san ba a ruwa kika sha ba. Sai kuwa ta fara yi masa kukan shagwaɓa tana diddira ƙafa tana faɗin, Allah ni dai kunya nake ji. Waya ta ga ya ɗauko da sauri ta ce, me za ka yi? Ya ce, zan kira su Daddy ne na faɗa musu I'm gonna be a daddy, ya faɗa yana fara dannawa alamun kira. Sai kuwa ta fincike waya ta ce, ka yi min rai don Allah kar ka faɗa musu kaji. Da mamaki ya kalle ta ya ce, me yasa? Ni dai a'a, ka bari in mun koma ka faɗa musu. Girgiza kai ya ce, shikenan, gobe ai za mu wuce daman, ya faɗa yana lakuce mata hanci yana murmushi tare da ɗora hannunsa a cikinta yana ta murmushi. Ba kya murna da cikin ko? Ya tambaye ta ba tare da ya kalle ta ba. Sai ta girgiza kai ta ce, ina yi mana sosai ma kuwa, mijina kuma abin ƙaunata zan haifa wa baby fa, ai dole na yi murna. Jin abin da ta ce sai ya sake faɗaɗa fara'arsa ya kama kanta ya yi mata kiss a goshi yana jin wani irin farin ciki wanda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. School ɗina fa da ka ce in mun koma za ka samu min private university. I'm sorry to say sai kin haihu kuma, ya faɗa yana shafa cikinta. Amma ba haka muka yi da kai ba, ta faɗa tana buga ƙafarta cikin shagwaɓa. Ni ma ban san da cikin ba ne shi yasa na ce I'm sorry Precious, ba zan iya barin ki kina zuwa school da ciki ba. Jin hakan da ya ce dole ta yi shiru don ta san tun da ya ce hakan ba zai canja ba. Washe gari da wuri suka fito airport suka hau jirgin zuwa Najeriya. Tun da suka hau jirgin Ibtisam take jin kanta na juya mata saboda sam kamshin jirgin bai mata ba, sai ma tayar mata da zuciya da yake tana jin amai. Lura da yanayinta da yayi ya saka ya ce, Precious, lafiya? Kai ta girgiza masa alamun a'a kafin ta ce amai, ta faɗa tana wata shaƙuwa alamun aman take so ta fita. Mu je toilet, ya faɗa a ruɗe ya miƙar da ita yana riƙe da hannunta zuwa banɗakin jirgin, amma aman ya ƙi fita sai jinsa da take. Ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin ganin yanayin ta ya saka ta ƙaraso wajen tana tambayar ta lafiya. Zuwan ta wajen yayi daidai da aman da Ibtisam ta fara yi, sai kuwa ya riƙe ta gam har ta gama ya wanke mata baki da fuskarta. Sai a lokacin ya samu damar kallon ma'aikaciyar suka tattauna da English.
Ta tausaya mata sosai. Komawa suka yi suka zauna, nan ma aman ya sake tasowa, suka sake koma ta kuma yi. Sai da aka yi haka har sau uku duk ta galabaita, jikinta ya yi sanyi. Emergency aka duba ta a jirgin, suka bata maganin da ba zai cutar da bebin cikinta ba. Face mask aka samu aka fesa wa turare mara ƙarfi aka bata ta saka, sannan ta ji daɗi ta yi bacci a jikinsa. Lokacin da suka shigo Najeriya yana riƙe da ita tana jikinsa dan jikinta ya yi zafi, gashi kuma ba ta da ƙwari. Direba ya yi wa waya, Allah ya taimaka yana kusa da airport ɗin, ya zo ya ɗauke shi suka tafi. Lokacin da suka koma gidan yana riƙe da ita har lokacin suka shiga part ɗin Anty Amina. Suna zaune kamar ko da yaushe suka ga shigowarsu kwatsam babu zato. Dadi ne ya ce, "Zaid, yanzu kuke tafe?" Shikenan kawai abin da ya ce, saboda baya cikin nutsuwar shi. Jin yadda jikinta ya yi zafi, ƙoƙarin barin jikinsa take ganin Dadi da mamanta, amma ya hana ta hakan. Sai daɗa riƙe ta yake gam suna ƙarasawa cikin falon. "Ba ta da lafiya?" Dadi ya tambaya a ruɗe yana kallon Zaid ɗin. Ɗaga kai yayi yana zaunar da ita ya ce, "Eh Dadi, tun a flight take ta amai, jikinta ya yi weak sosai. Ga fever ma." Dadi ya ce, "Subhanallahi, bara a kira Dr. Auwal ya zo ya duba ta." Dadi ya faɗa yana ciro waya da niyyar kiran dakta. Kusa da ita ya zauna yana ta yi mata sannu don shi ya manta ma fa ba su gaisa da Dadi ba. Ita kan Anta Amina kallonsa kawai take ganin yadda ya ruɗe akan aman da ta yi tun a jirgi, tana ta mamakin girman soyayyar da yake yi wa ɗiyar tata. Sannu ita ma ta furta tana kallon Ibtisam ɗin da take jingine akan kujera. Jin muryarta ya saka shi kallon ta ya ce, "I'm sorry, ba mu gaisa ba ko? A ruɗe nake ne," ya faɗa yana ɗan dafe kansa cikin yanayi na damuwa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.